Yawa suke da ba su ƙarewa. To sannan na uku, muna tabbatarwa kuma muna yarda. Muna yarda kuma muna tabbatarwa bi anna kalimatihi atammul kalimati sidqan fil akhbar, cewa lallai kalmomin Allah Maɗaukakin sarki atammul kalimat, su ne mafi cikar kalmomi, sidqan, ga gaskiya, fil akhbar, gaba da labari. Su ne mafi gaskiyar kalmomi wurin ba da me? Labari. Duk wani mai ba da labari ya faɗi gaskiya, ya ba da labarin gaskiya, to kalmomin shi na ba da labarin gaskiya, ina wane su ba, amma kwatanta su da na Allah. Shi Allah Maɗaukakin sarki, kalimatuhu to atammu sidiqan fil akhbar, kalmomi ne sun fi kalmomin kowa cika da me? Gaskiya wurin ba da labari. Wa adlan fil ahkam, kuma mun yarda ko muna yarda muna tabbatarwa cewa lalle kalmomin Allah Maɗaukakin sarki su ne mafi abin nan cika da gaskiya a wurin mai fil ahkam, a wurin hukunce-hukunce. Duk hukunce-hukunce na Allah Maɗaukakin sarki, to abin da duk ke ciki adalci. Duk abin da ka ji a cikin Kur'ani, a cikin ingantacciyar sunna ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya hukunta kaza, ya hukunta kaza, ya ce ayi kaza, ya ce ka ayi kaza, wanda ya kaza ayi mai kaza, wanda aka kaza kaza. To waɗannan kalmomin da ya faɗa dangane da hukunce-hukunce, to atammu sidiqan fi adlin, sun fi kowaɗanne kalmomi cika da adalci dangane da hukunce-hukunce. Duk wani mai adalci wurin hukunce-hukunce, to bayan Allah Maɗaukakin sarki yake. Duk wani mai yin adalci wurin hukunci, to bayan Allah yake. Sannan wa husnan fil hadith, kuma muna yarda da tabbatarwa cewa lalle kalmomin Allah Maɗaukakin sarki to atammu husnan fil hadith, sun fi dukkan kalmomi cika fil hadisi, abin nan sun fi dukkan kalmomi kyawu fil hadisi, a cikin zance. Bambance akhbar, ba da labari, hadith zance, magana. Kaga abubuwa nawa kenan? Abubuwa uku. Bi anna kalimatihi atammul kalimati sidqan fil akhbar wa adlan fil ahkam wa husnan fil hadith. Kalmomin Allah madaukin sarki haka suke. Duk labarin da Allah ya ba da a Qur'ani, haka duk labarin da ya ba da a hadisai da manzon shi ya gaya muna, to sun fi kowane labari cika da gaskiya. Don haka duk labarin da ka ji cikin Qur'ani da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, kuma gaskiya ta ƙarshe. Gaskiya ta ƙarshe, ba a shakka ciki, ba a taraddudi, ba a kwan gaba kwan baya. Yarda ake kuma a tabbatar da abin. Labarin abin da ya wuce ne, ko wanda a tafe, ko wanda ake ciki yanzu, gaskiya ne. Kar ka tsaya wani to kai ai kaza kaza, ba a yi haka nan. Da ka yi haka nan, to kana fita cikin musulunci, baka shirya ba. To sannan na biyu, dole ne musulmi ya yarda kuma ya tabbatar cewa lalle kalmomin Allah Maɗaukakin sarki atammu adlan fil ahkam, sun fi dukkan kalmomi cika game ga hukunce-hukunce. Atammu adlan, sun fi dukkan kalmomi cika da adalci a cikin hukunce-hukunce. Dole ne musulmi ya yarda cewa hukunce-hukuncen Allah cike suke da adalci, babu zalunci, babu here da here, babu ga waɗanda annau ga waɗanda ba nawo ba. A'a, adalci, cikakken adalci ko.
Haka duk wani abin da kan nema a yi ma hukunci da shi ba wanda Allah ya yi ba, ka kai kanka mahalaka ne, kuma za ka halaka wallahi, sai in ka tuba ka dawo. Duk abin da ka ɗauka na hukunci cewa ya yi na Allah adalci, ka kai kanka mahalaka ne, kuma za ka halaka sai in ka dawo ka tuba kamin ka haɗu da Allah. Don haka ba wani abu musulmi a ce ga abin da Allah ya hukunta, kaza kaza ne, kaza kaza ne. A'a, kar ka ji kai ko nan zuwa can, ko da da ƙwaya azzarra, ka yi ƙoƙari ɗai kawai sami ina wa ata'ana, mun ji kuma mun yarda, shikenan ka yi ɗa'a. Sadda ka yi zunubi ka saba, kana da zunubi, kuma ai ma hukunci ba zalunce ka ba. Abinda Allah ya ce ai ba zalunci ya ce ai. Ko su kafirran na waje da mu da na cikinmu da suke ta wannan kumfar baki suna ta haushin da haushin kare ya fi nasu, kwaɗiɗe suke yi a baka, amma a ransu sun sani, a ransu sun sani wallahi a reni ya ya za a yi wanda ya yi setting duniya, ba ma duniya ba, sammai da ƙasai da ko'ina, ya sako halittu ne cikinsu, kuma ya turo user manual nasu a ce azzalumi ne. To kai in kaga azzalumi kana ma gane shi ana. Amma shi babanka da haihuwarka ɗaya in ya ɗauki geza ya rafke ka, shi bai zalunci ba. Sai wanda ya halicci ubanka da uban ubanka kuma ya hore ma komai, shi in ya ce a yi ma kaza ka ce zalunci ne, ba kai ne babban azzalumi. Ka gani? Kuskure ne wannan babba, ba daidai ba ne. Don haka musulmi ahir duk abin da ka je kafirai na yamma da karnun su na cikinmu suna haushi akan kaza ba adalci ba ne, su 'yan rajin haƙƙin ɗan adam ne, ‘yancin ɗan adam da menene, ka yi tabbatunsu kawai mala, ka yi tabbatunsu. Karnuka ne suna yi ma iyayen gidansu haushi ne waɗanda a can washi ba gaskiya ba ne. Allah maɗaukin sarki ya datar da ya kai yadda wayar da ka sayo user manual ɗinta cewa ai lallai in an bi shi za ta yi lasting, za a more, za a yi kaza. Ka yadda wanda ya yi ta kaza ne, amma kai wanda ya yi kai ce ga user manual naka Alkur'ani, ka bi shi za ka zauna lafiya, kuma za ka yi lasting, kuma za ka yi ƙarshe mai kyau, ka haɗu da Allah lafiya lokaci a tafafau. User manual na waya yayi, na receiver yayi, na akwatin rediyo yayi, na akwatin TV yayi, na motar ka yayi, na mashin yayi, amma na shi ubangijin na shi bai yi ba. Kai ma ka san haukaka ta hita mahaukata zama hauka. Kaga wannan kuskure ne, kuskure, dole ka yarda. Kai ta mutum su aiki da hankali ne kawai suke yi, ko mu ce abin da ran suke so ne suke faɗi. Ba wani human right kan shi ne abin da Allah maɗaukin sarki right ɗin da ya ba bayin shi, halittu ne mallakar shi, to shi ne cikakken human right. Ka tsaya a wuri, ke ma ki tsayin ki nan, shi ne daidai. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, kuma Allah ya sawaka. Da aka kai ta batunsu. Ba Allah ya hukunta mata su zauna gidajensu ba? Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Mata na aure su zauna gidajensu, ce kar ku rinka fita irin fitan jahilan farko, fitan nuna ado da kwalliya da shawa da nuna an isa. Wani ya zo yana waje kafiri bai yadda da ubangijinki ba, ya ce miki an cuce ki, an kware ki, to waye cuce ki? Ke ma da kika karɓa an cuce ku, waye cuce ki don ubanki? Allah ya cuce ki ko wa cuce ki? Allah da yake shi ya ce wa karna fi buyutikunna. Ko ke jahila wace gari ce hana? Kaga wannan da bana ce. Wani na can waje, Allah ya ce ku zauna gidajen ku mata wurin mu ba da misali bai ba yana cikin abin da ake ma iyayen mu mata gegere ba. Mace ta ce cewa ai lallai yancin su ne ake ba su, an tauye su. Waye tauye ki don ubanki? Waye tauye ki? Yanzu ki ce za kina mai gidan ke ce baki zuwa, ai in kina da albarka za ta yi me? Za ta zauna. To Allah ya ce baki fita. Irin na jahiliya farko, sai ki ce an tauye ki. Ai mai gidanki ma kika ce zan je, ce ba a zuwa ba yau ba sai jibi. Za ki ce ya tauye ki, azzalumi ne.
Dole ki zauna, in dai matar aure kike ta gaske, sai dai ki buga ma mama, ki ce ya ce sai jibi, ina nan tafi jibi insha Allah. To bale Allah, shirme ne, su sun san me yasa suke muku haka ku uwaye mata, suna son ku fita ne tsirara yadda ƙasashen su suke, mu ma ƙasashen mu na musulunci su dawo haka. Yadda yanzu abin nan yana tafiya a haka nan, yadda suke can tumakai da awakai, abin nan tumakai da raguna, awakai da bunsurai, jakkai, jaki da jaka, haka suke son mu zama. Shi ne kawai, ba wani abu ba ne. Saboda babu fitina babba irin mata suna fita cikin mazaje, kuma yadda suka ga dama haka suke fita, su ta inda suka ga dama, kuma su yi abin da suka ga dama, su dawo sanda suka ga dama. Babu fitina da ta yi wannan. Fitina ta shirka da Allah ita dai a gaban wannan. Karka ji wai shi yasa suke yin wannan abin. In ku kwance kuke addinin ma ba ku damu da ilimi ne ba, su suna da masu bincike, marubuta da komi, kafirai ne. Amma wani in ya zo na rinka gaya ma matsalolin shari'a na musulunci, wallahi ko shek wane na jihar ku, wallahi bai kashi sani abin da ya sani. Amma suna bincike ne saboda su ta ina za su shigo ma musulmai da musulunci, saboda a ƙare da su. Don duk sun ƙare aunawa, ba a tarban musulunci face to face ko musulmai a ƙare da su ba a yi. Sun sani sama da shekara 1000 da kafirai sun yadda sun ka ja can mun ka ja nan an ka game, ba za ka kasa sun kai. Sun sani. Da kafirci ya koma kamar can musulunci ya tsana an ka ce a haɗe, da an haɗe kafirci zai rabu so 100, zai ɓaɓɓare so 100. Musulunci na nan garau. Ok, ba a yi haka, eh, to yanzu sai su da sisa. Sai a ƙyale ka, sai a shigo ma ƙarƙashin ƙasa, a zare ma komai a jikinka, a bakka fanko da hanjin da tumbi da antar da zuciya, komai babu, fanko kawai kake, da an taɓa sai ka faɗi. Kamar yadda muke yanzu. Kaji kawai ba wani abu ne wannan shi ne, sun sani. In ba su sani ba ka sanar da su. Mu manzanmu ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam cewa fitina ta farko da ta fara samuwar Banu Isra'il, su ahlul kitab, kanat fin nisa, game da mata ne. Shi ne suke son su kai mu kenan. Kai kuma wai ka waye dan boko waki da ake various cike da memory ka. Wai kai ma kana jin kaza, baka san abin da ake yi ba, su ma da ya kaske su sun san kuna daidai ne, son su kai su zamar da ku su zube ku, sai ka bi su. Manzon mu ya ga mana sama da shekara 1000 fitina farko da ta samu Banu Isra'il ahlul kitab game da mata ne. Wanga fitan da kaga yanzu an ɗauko ana ta yi, ko wace ita ma, ko ya nuna mata wani abin da namiji ke yi, ita ma tana iya yi, kai shi kan duma magana banza da yayi, ƙarya ce. Tana iya yi ma wai fiye ma da yadda namiji yake yi. Kina iya fiye da namiji ke yi? Ki yi aure mana ki haihu magani. Ki yi aure ki yi jima'i ki haihu. In kina iya yadda namiji ke yi, don Allah ki yi aure. In kika yi aure kuma ki haihu. Ba zai yi ba mana. Kin sani matsaloli na nan birjik. Ki zama profesa ta kowane ɓangare. Matsala ɗaya ta rayuwar ta sake ga sai kin dahe kanki, kina ihu jikan kika zuwa ya ce kaka ai kaza kaza, ce ai ni din na rude saboda wallahi da na ji kaza kaza. Haka kuke. Naqisatu aqalin wa dinin, haka manzon Allah faɗa, kuna da tauyayyen hankali da addini. Ina zaki abadan? Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu. Shiriri ta banza da yake kin dena makan kewa. Ki je hakki mutu Allah ki jahannama, ki rinka ƙaryata ubangijinki saboda wani ɗan abin zamanin da bai kai ya kawo ba, ko su da suka kirkiro abin su ma bai komi bai barkata musu. Haka iyaye mata ku shiga taitayin. Ba a yi, ba a fita yadda an ga dama. Allah ya hukunta ba a zuwa duk inda an ga dama, ba a dawowa sadda an ga dama, ba a yi. Dole ki fita da izinin mai gida, kuma fitar da ta dace, yadda ya dace, inda ya kamata, sadda ya kamata ki je, kuma ki dawo sadda ya kamata ki dawo. Muna tafe, insha Allah za mu sa littafin mujaddadi ya gaya mana wasu uzurra na fitan mata guda dozin ɗaya. Duk wanda ba su ba kin ka fita, sabon Allah kike yi. Ba wasu ke da ba labari ne yake baki. Ba sai ke da ba kina nan kina tara maka kanki garwashin wutar jahannama ne. In ku kullun kin kai ta kina samun zinari girman masallacin nan, jahannama da kin kai. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Kaji ɗaya? Na biyu, haka suke dibin mu.
Mu musulmai, wasu ce wai an zalunci mata da aka ce yan tashi rabon gado lizzakari mithlu hazzul unsayayn, wai a ba namiji kaso biyu na mata, wai an zalunci mace, don haka mata su nemi rajin mi yancin mi. Allah ya faɗa a Qur'ani a suratul Nisa. Mu yuza manual namu mai mu wanda ya yi mu shi ya faɗi haka ne. Kai ko kahiri ka ƙera mota ka ce nan foil ake sawa, nan ake sa baƙin mai, nan ake sa ruwa. In nassa inda an ka ce a sa foil nassa ruwa, wurin baƙin mai nassa kerosene, ba ta tafiya. Kai ko saboda ɗaya kahirci tare da ruɗewa kuma ka ce wanda ya yi ni ga abin da ya ce a ban a bani kaza, ka ce ba a yi, a juya kuma ya je daidai. Wace irin hauka ta same ka kana kurin kawaye kuma kai kafiri? Wace hauka ta same ka to? Haɓa malam. Kuma shi kenan mutane wasu sun haukaci. Kaga Allah hakimun ne, shi ya san abin da ya sace a haka ne. A ba namiji kaso biyu, a ba mace guda. Haka ake yi. Ko da ƙoƙarinki yau an ka haifai da sahe, da yamma babanku ya rasu, ke ko har da jikoki kina da abin da aka baki biyu ne za a bashi. Abinda aka baki biyu ne za a bashi. In kin cika ki ce Allah ya zalunce ki. Ki jira radda zaki koma hannu ne, ba ma da zaki koma ba, bari a taba zuwa shekaru su kai, ki ga yadda Allah zai miki mutuwar zana, mutuwar za kaskanta daga ƙasa zaki kaskanta a rayuwa, sannan ki mummunan ƙarshe. Bari ki ga yadda za a kabari da kiyama tare da ki. Ya ce Allah azzalumi ne da yayi wannan. To aka mu lura, shirme ne. Kalmomin Allah cike suke da adalci a wurin mai hukunci. Karku da misali ne na ba mu, kowa ya sani, kun yi mu sani irin misali ne. Duk inda ka ji ana magana kaza human right, an ce ai kaza, ƙarya ce. Mu musulmai muke. Addinin mu na musulunci shine addini na gaskiya. Duk addinin da ba shi ba kafirci ne. Kuma ubangijinmu shine ubangiji na gaskan gaske, duk wanda ba shi ba ƙarya ne. Hukunci ne adalci ne gare mu, don mu halittun shi ne, mallakar shi ne, bayan shi ne, kuma marinjayin mu ne. Mu mun yarda wallahi. Ka gani? A'a, to baki lura ba da aka ce a baki ɗaya a bashi biyu, daga cikin hikimomin da malamai suka kalato ciki, auren ki ake yi mana ke. Ana baki naki account ya zaki sa. Kina da wurin zama, kina da abinci, kina da tufafi, kina da abin sha, kina da magani, kina da kayan kwalliya, komi kina da, daidai da gishiri sawo maki ake yi. Shi ko aure zai yi irin ki huɗu zai aji. Shi zai ba su wurin zama da menene da menene da menene da menene da menene. Ɗiyan da ya haifa shi zai musu kaza, ke hawa inda kika haifa duk cishe su za a yi, tufafi za a yi musu. Kin haukace, kin ki karatu abin da ya kamata ya karanta ne, kika ɓanna ma kanki lokaci, aka sa miki virus a ƙwaƙwalwa. Don haka mama ki dawo da wuri wallahi. Kamin mala'ikan mutuwa ya gurmatse ki cikin munafikin ɗakin nan. A wannan aƙidar wala za ki samu matsala. Kuskure ne babba. To bayan shi biki ga in kin yo tashi ko in mijinki ya sake ki ba ko in ya rasu, sai ki je gidan babban wanki ki yi zaune. Ya baki abinci, ya yi miki komai, kuɗin ki na can account aje. Mun gane abin sosai? Ehe. Baka tuna muna wajen karatunmu na sahi ƙarin hikima ta malam, eh? Mai a ba shi ba maganar malam dokta Kano. Eh, yawwa. Ya ce to ai sun manta, missa ba a ce maza an zalunce su ba. A'a, malam ya ce to ai nan da aka ce a ba maza biyu ko a ba ku guda. Ya ce to kun manta can wajen haƙƙi manzan Allah wani ya zo wajen annabi ko? Ya ce ma annabi, wane ne ya fi cancanta in kyautata mai a rayuwata? Ya ce mai ummuka, mahaifiyarka. Ya sake magana ya sake ce mai mahaifiyarka, kaji biyu? Ya sake magana ya ce mahaifiyarka, nawa kenan? Uku. Ya faɗi na huɗu sai ce summa abaka, sannan babanka. Wannan kyautatawa ta rayuwa har nawa an ka ce a ba mata? Uku. A ba namiji nawa? Guda. Uba yanzu ka kiri yaro mamashi ta kirai, sai ta ce ya mata wanki, ka ce ya yi ma wanki, ta ce ka sayo min kaza, ka kai kaza, sai ya yi mata wanki, ya sayo kaza, ya kai kaza, sannan ya zo ya ma wanki, sai ya mata uku sannan ya yi ma. Wace irin hauka ce?
Mun gane abin sosai? Duka shirme ne kawai. Don haka musulmi, wallahi ka kiyaye. Misalai ne na ba mu manya-manya mu lura da su. Don haka kalmomin Allah Ubangijinmu cike suke da adalci wurin hukunci. Duk abin da ya ce a yi, sami'ina wa ata'ana. Alaikum salam. A alƙalai, bari mu takaita don mu ci. Mun gane abin sosai? Ka gani? An ce wanda ya kaza a cire hannu, wanda ya zina bai taɓa aure ba da shaida, bulala 100, ɗaure shekara guda gidan yari, wanda ya yi da aure ne a kashe. Kuma ka ce ba daidai ba ne. Abin nan ɗan na ɗan adam, kaza kaza, a'a, to kai ka haukace mana. To shi wanga da kace a ƙyale ka a taɓa yi, to tunda kuna kariyar abin nan haƙƙi na ɗan adam, to shi ko wannan fadawa ne ya keta ya lalata mai ɗiya. Da kun ka tare wanga da aka kama ya zina ka ai mai komi. Ok, haƙƙin ɗan adam, to ita ina nata? Ya yi disvirgin nata. Ba a san ma ƙwayoyin cutar da yake ɗauke da su ba tun da mazinaci ne. Yana sa ciwo ne cikin kwata, ya tsotso, ya tsotso, ya je ya zuba wani wuri. To ya tafa ina nata? Ina haƙƙin ubanta? Ina na uwata? Ina na ɗiyanta? Ina na mijinta? Kun haukace. Tafiya kuke yi tsirara. Don haka ku ƙyale ɗai, Ubangijin nan da ya yi mu ya ce kaza za a yi muna, ba za mu mun yarda. In ka ga mun je wurin ku, wani ne ya kai mu wurin ku, sai mu je mu amsa kira don kakku muna ba daidai ba. Amma ban mu yarda da abin da kuke yi ba. Hauka ta mahaukaci ta yi abin da kuke yi. Naku cin karo yake da na Allah, kuna ƙaryata na Allah, kuna ganin na Allah zalunci ne, kuskure ne. Mahaukaci ko is out of control. Shi ma Allah ya ɗauke mai alƙalami. Don haka abin da mahaukaci ke yi ya fi naku ma zama daidai. To mu lura, duk inda aka ce ma musulunci an ce kaza, an ce kaza, ka yadda wallahi shine daidai kuma shine zama lafiya. Saura da me Allah ya shiryar da kai. Ka saba, astaghfirullah wa atubu ilayh. Shikenan kai ta tafiya haka har ka samu ka haɗu da Allah lafiya lau. Amma a ina, a yawan ga zamani ba ai kaza, wani zamani na da da baya, wani zamani to ake ciki na da da baya. Mai zamanin ya ce ga yadda za a yi. Duk wannan guje mana mai zamani shi ya kawo mu cikin abin da muke ciki yanzu. Guje mu abin da mai zamani ya tsara, ya hukunta ce abi, to shi ne ya kawo mu duk abin da ake ciki yanzu. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, ya sauwaƙa mana. To mu tafi. To sannan sai malam ya ce muna, qala Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce, kamar ka ce malam ina dalili, Salihul Uthaymin ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmomin Ubangijinka, kalimatu rabbik, kalmomin Ubangijinka, tammat sidqan wa adla, su cika ko cike suke da me? Da gaskiya da adalci. Kaji abin da malaka, kaji aya 115 a Suratul An'am. Kalmomi na Ubangijinka to cike suke da gaskiya da adalci. Babu ƙarya cikin maganganun Allah. Qur'ani ba ƙarya cikin malam. Babu. Sannan babu zalunci ciki, babu. Sunnan annabi babu ƙarya cikin Allah, babu zalunci. Bayan shi waƙala, kuma madaukakin sarki ya ce, wa man asdaqu minallahi hadisa. Ai la ahada asdaqu minallahi hadisa, ba wani wanda ya kai Allah gaskiyar magana. Abin nan gaskiyar labari, abin nan zance kenan, ba wanda ya kai Allah gaskiyar zance. Don haka duk zance ne, duk maganganu ne, duk kalmomi ne, duk hukuncin shi gaskiya ke ciki. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To wannan kenan, su ne abubuwan da su ko waɗannan ayoyi suke ɗauke da shi. Nuna muna waɗannan abubuwa guda uku wajibi ne musulmi ya yarda da su, ya tabbatar da su a zuciyarsa, cewa kalmomin Allah cike suke da gaskiya a wurin labari, ba da labari, haka ma cike suke da adalci wajen hukunci, haka ma cike suke da kyawu wurin zance. Dole ne musulmi ya yarda da wannan. Kaga wa'annan abubuwan, to da su ne mutum ka zama wa musulmi original. Baka san su ba, baka da tauhidi, baka da aqida ingantatta ta musulunci. Musulmi kake amma dan jabu.
Da su ne mutum ka zama wa garau, zuciyarka za ta zamo kamar zuma rock, garau game da imani da al'amarin Ubangiji, garau za ka zamo kafe. Komai ake kallon mutane kake ka kuma kana sauraren su, ana kallon kabiri kana dibin mutane ayaba. Yadda tura ta kai bango, kowa zai ga kowa, balle an koma gaban Allah ne. To da su musulmi ke zama musulmi original. Gwargwadon yadda ka san waɗannan abubuwa, kai yadda da su ka tabbatar, gwargwadon da kake samun matsayi a wurin Allah. Su ne imani. Haka duk wanda ya san su, ya yadda ya tabbatar yana tafiya a kansu, to ko aiki ya zo a lallashi da sallah ne da azumi ne da kaza, lada ta da shi da wanda ba haka ba, ba guda suke ba. Don shi ana sane da shi cikin musulunci, duk abin da yake yi ana sane da shi. Wanda ba haka ba, shi ba ma san da abin da yake yi. Za ka mai ƙoƙari mu lura da waɗannan abubuwan kuma mu kula da su, mu ba da hankalin mu gare su. Na'am. Sai malam ya ce wa nu'minu bi anna al-qur'ana al-karima kalamullahi ta'ala takallama bihi haqqan wa alqahu.